Tare da Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za ku ji cewa wata malama da 'yan aji a Instagram sun yi sanadiyar hallaka auren wata mata a arewacin Najeriya. Matar da a yanzu aurenta ke zaman keso ta bayyana wa jami'an nawa na ɓoye cewa tana ci gaba da nadamar fallasa sirrin gidanta zuwa ga ma'aikatan harkokin waje na Instagram. Wani malami mai tarin sani daga Ƙofar Gabas ya shawarci malaman ajin Instagram da su fara tantance shawarwari akan aure kafin isar da ita zuwa ga waɗanda suke buƙata. Masanin kuma ya gargaɗi malaman aji da cewa idan dai sun yarda za a raba ladan gyara da su, to ba shakka da su za a yi raba daidan zunubin rusawa ta Instagram. Za a fara baje kolin samari masu digiri ba aure a Kaduna. Wata ƙungiyar digiri jari ne za ta ɗauki nauyin shirin, kuma a wata hira da jami'an nawa na ɓoye, shugaban samarin ƙungiyar Mujahid Kudan Mai Data ya gaya mana cewa baje kolin ƙoƙari ne na tallata samari ga 'yan matan maƙotan jihohi irin Katsina, domin 'yan matan Kaduna na ci gaba da rungumar aƙidar sai mai gida da mota. Gwamnati za ta ɗauki nauyin yi wa balagaggu kaciya a ƙasar Sudan ta Kudu a wani mataki na rage cutar sida. Sama da mazaje miliyan 1 ne gwamnatin ƙasar za ta sha su masilla a bana. Ko a garin Gwanja dai gora ba kyauta ba ne, bare mu a wannan kafa da kafafe ke sutale mana data ba ƙaƙƙautawa. Don haka kuwa, domin ƙarfafa gwiwa ga Hausa Guy na ci gaba da an tayo muku nishaɗi da goyon bayan ƙwalama, ku fara turo daloli da fararen Abuja domin tallata hajar ku ta wannan kafa. Kafin datsa shirin yau, Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye muna roƙon Ubangiji da ya mayar da sabon arziki ga masoya, waɗanda 'yan sunkume suka damfara a tsohon shafi na na Instagram. Bisalam.